An kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nama. Manzan Allah yana cin kilishi. Wannan kilishin sai suka zo sai suka tsaya, ta ce ya Rasulullahi, a bani in ci. Ta kalli kaman shugaba sallallahu alaihi wasallam, ta ce tana son ta ci kilishi. Manzan sallama sai ya ɗauka sai ya miƙa mata, sai ta ce a'a ya Rasulullahi, ba wannan nake so ba. Ina son ka bani na bakinka ne ya Rasulullah. Manzan Allah wanda ya tattauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ciro. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamto yanda Qur'ani ya gaya mana cewa azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum ɗin nan, manzon Allah mai kwaɗayin ya ga halitta sun yi imani ne. Wannan kullum muna tunawa da kissan nan wanda Imam Tabarani, wanda kuma mai Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid ya kawo wannan hadisi na hadisin Abi Umama, Allah ya kara masa yarda. Wata rana akwai wata yarinya ko wata mace wacce an shaide ta da rashin kunya, tana da yawan munanan lafuza a harshenta, amma ɗaya daga cikin sahabbai ne a wannan lokacin. Tana irin kalmomin abin da ya shafi batsa, kalmomi dai wanda yake na rashin kunya tana iya furtawa, har mai ruwaya yana sifanta ta da imra'atun baziyya, ma'ana mace ce wacce tana da lafazi na rashin kunya a bakinta, tana iya sakin baki ta faɗa abin da take so. To wata rana ta zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nama. Manzan Allah yana cin kilishi. Wannan kilishin sai suka zo sai suka tsaya, ta ce ya Rasulullahi, a bani in ci. Ta kalli kaman shugaba sallallahu alaihi wasallam, ta ce tana son ta ci kilishi. Manzan sallama sai ya ɗauka sai ya miƙa mata, sai ta ce a'a ya Rasulullahi, ba wannan nake so ba, ina son ka bani na bakinka ne ya Rasulullah. Manzan Allah wanda ya tattauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ciro na bakinsa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu wannan yarinyar. Manzan Allah yana ba mu wannan matan ta tauna wannan yawunta, sai ya haɗu da yawun bakin shugaban halitta da ya tauna wannan naman. Mai ruwa ya ce tun daga wannan lokacin Abu Umama ya ce bata sake yin wani al'amari wanda yake na ashe ba ne. Kawai albarkacin yawunta ya haɗu da yawun bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai ta samu canji, magana su Annabi sallama ya rinjayi dukkanin halittanta, taswiran wannan yawun shugaban halitta sallama kawai da ya narke cikin yawunta. To ina ga wanda jininsu kuma ya haɗu da jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan rahama ce irin ta Annabi, ya zamto ya shiga mata da shiriya, wanda da abu ne wanda ta yi wanda za a iya ce wannan abu ne na bazanci, amma da ke rahmatan lil alamin ne, harisun alaikum ne, azizun alaihi ma anittum ne. Sai manzon Allah sallama cikin mu'jizarsa Annabi sallama sai ya zamto yawunsa daga digan shi cikin bakinta, ta zamto tana daga cikin mata mafiya kamun kai a cikin garin Madina. Wannan yasa manzon Allah sallam da an haifi yaro, jarirai in an haife su a garin Madina, akan kawo jariri wajen Annabi sallam. Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa idan aka haifi yaro, wata ran na ɗauko yaron da aka haifa na zo da shi wajen manzon Allah, Annabi sai ya tambaya, shin kana da dabino da ka zo da shi? Anas ya ce ana ba mu muna yara za mu riƙo yaro jinjiri za mu zo da shi wajen Annabi, jaririn nan kuma da dabino da mu zo da shi. Wannan dabinon manzon Allah zai ɗauki wannan dabinon, Annabi ya tattauna wannan dabinon sallallahu alaihi wasallam. Idan ya tattauna wannan dabinon, ruwan dabinon manzon Allah sai ya ɗiga a bakin jariri. Wannan ruwan dabinon da Annabi ya ɗiga a bakin jariri zai gadar ma yaron albarka, zai gadar ma yaron kyan harshe, zai gadar ma yaron fasaha, zai gadar ma yaron ta'ada ta gari, zai gadar ma yaron kunya, zai gadar masa abubuwa na alkhairi duka zai same shi albarkacin yawun da bakin manzon Allah sallama da ya shiga. Shi yasa ta kai ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana magana game da wato yawun bakin manzon Allah kawai ta yadda yake sairuriyan mutane, ya canza mutum zuwa ga wani tasrifi, ya kai ga Annabi in ya ebi ruwa ya sa a bakinsa, ya zuba a rijiya, ya kukkura baki ya zuba a rijiya, wannan ruwan shikenan idan rijiyar ta ƙone ne sai ta taso.